Mai tambayar farko yana cewa, me hukuncin waɗanda suke ɗaukan takarda ta Alkur'ani ko hadisi suna buƙatar su yi photostat, amma kuma sai su ba wanda ba musulmi ba ya musu? Gaskiya wannan kan bai dace ba. Makka na takarda Alkur'ani ko hadisin manzon Allah ga wanda yake ba musulmi ba, ga wanda yake koyaushe yana cikin najasa baya tsarkakuwa, wannan bai dace ba. To amma a nan gurin dole ne ko mu faɗakar da yan uwa musulmi dan mun ba ma shiga irin wannan sana'o'in. Yanzu idan ka zo kana neman mai injin photostat musulmi sai ka rasa. Ya kamata dukkan waɗansu sana'o'i da suka shafi rayuwa ta yau da gobe a ce musulmai sun shiga ciki dan su cike gurbin da ake ci. Wannan yake cewa wai me zai hana a yi gargaɗi dangane da almajirai masu bara, wani lokaci sukan je har bakin church suna bara. Ai ita bara ce gaba ɗaya ba musulunci bace ba, ita bara gaba ɗaya ba addini ba ne ba yin bara. Amma matsalar mu mun bayar da wani mummunan samfuri, har ma waɗansu suna ganin ita bara kamar wani aiki ne na ibada wanda idan an yi akwai lada da Allah ya tanada ga mabarata, wanda yake kuskure ne ƙwarai da gaske, kuskure ne. Iyaye idan suna son ƴaƴansu su yi karatu sai su kawo ɗaɗin wajen malami, sai su kawo kuɗin abincinsa na shekara. Wannan shine zaman gaskiya da gaskiya. Duk jin tsoron Allah mu ba mu wuce sai Imamu Malik ibn Anas ba, sai Imamu Shafi'i, su Laisu bin Sa'ad, ka gangaro har zuwa ga su Imamu Bukhari, sai Imamu Muslim. Duk cikin su duk wanda mahaifansa suka zo yayi karatu, abin da suke sai su ɗauki shi su kai shi wajen malami tare da kuɗin abincinsa na shekara. In guzuri ya ƙare za a sake kawo masa ko shi ya sake zuwa ya karɓa ya koma. Amma wa ce dole ba za a yi karatu ba zai albarka ba sai an ci kanzo, sai an ci sauran tuwo, sai an yi ɗan dago-dago. Wannan al'ada ce tamu kawai. Amma in zama za a yi na gaskiya da gaskiya, idan ka kai ɗanka wajen malami, ka kawo ɗa, sai ka kawo buhun gero, ka kawo na masara, shi kenan riƙa tuka ana bashi abinci. Malami yayi ka'ida da kai, duk shekara ga abin da zaka bayar ka ciyar da ɗanka. Ɗanka a karanta kawai tamu muka zo muka mayar da bara kamar wani addini, kuma har muke bayar da mummunan hoto ga waɗanda ma ba musulmi ba. Na taɓa ba mu labarin wanda ya musulunta Abuja ko ya ce shi ya ce ya karɓi musulunci, amma da Allah shi dai ba zai bara ba. Shi ya ɗauka bara ma addini ce, ya ga duk musulmi ana karɓa. Kaga wannan kuskuren karantarwa ne. Kuma za ga irin mabarata ɗin nan maza da mata, wallahi har gidajen giya suke zuwa suna a sha ruwa lafiya. Da kokon bara suna cewa a sha ruwa lafiya suke faɗa yan barasa, kuma su je ƙofar church duk suna bara. Wannan wulakanci ne, ya kamata malamai su faɗakar. Iyaye su riƙe yayansu su yi karatu ƙarƙashin su, in sun kai wa malami su bashi kuɗin abinci. Kar wani ya zo baka yaya guda biyar kawai ya tafiye sa. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba shine zaman gaskiya ba, shine zaman adalci ba. An gane ko? Kai ne ya kamata ya zama wajibi ka ɗauki karatun nauyin karatun ɗanka. Wannan yake cewa wa ko wani masallaci da suke da shi, wai duk lokacin da sallar idi ta zo sai su yi sai a yi a cikin masallaci, wa na gari ne, sai a yi sallar idin a cikin gari, a masallacin cikin gari na juma'a, ba a fita bayan gari. Da suka yi magana haka sai shi malamin ke ce musu ai a Makka da Madina ma duk suna yin sallar idi ne a cikin masallatansu na cikin gari, ba sa fita bayan gari. Kullum ina so mu koyi wani abu guda ɗaya, mu kawo hujja cikin Qur'ani ko hadisi kan duk abin da muke so mu tabbatar da halaccinsa. Kar mu ce ana yi a Makka ko ana yi a Madina. Misali, zaka je Makka ga Balarabe na shan taba kusa da ɗakin Allah, kusa da masallacin Ka'aba ko kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan wannan sai zama hujja idan ka dawo Borno ko ka dawo Kano ka zo ka cewa mutane ku je ku sha taba, na ga a Makka ma ana sha. Ba zai zama hujja ba, ba zai zama hujja ba. Da haka kasancewar Makka da Madina sun yawo baya zama hujja in baya cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Mutanen Makka da mutanen Madina mutane ne su ma, suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure. Aikin su baya zama hujja cikin addini. Sallar idi sunnar ta shine a yi ta a bayan gari. Haka manzon Allah ya yi. Manzon Allah bai taɓa yin idi a cikin gari ba tun da yake. Dukkan wanda ya ga hadisin manzon Allah na sallar idi, to ana ne a musalla kharij al-balad, wajen gari ake zuwa a yi idi. Yanzu idan mutanen Makka suna yi a cikin Ka'aba ko mutanen Madina suna yi a wannan, shikenan sai mu ƙyale hadisin manzon Allah mu kawo mutane. To in za a yi a nan garin, to a wani masallacin za a yi? Kuma kai a garin ku wani masallaci ne wanda ya kai kimar Ka'aba ko kai kimar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko su can malaman da suke ba da fatawa ta suka yi duk inda aka je bai kai nan wurin falala ba.
Duk da wannan ba hujja ce kwara ba, amma ta iya dan kama kai, ba inda yake nan falala. Amma dai annabi na da ransa bai taɓa yi a cikin gari ba, bayan gari. Wannan yake cewa dangane da mace a iya kiranta da sunan mijinta. Wannan mun yi karatu a baya. Duk wanda za a kira, za a kira shi ne da sunan mahaifinsa, ba da sunan mijinta za a kira sa ba. Shin naman raƙumi na warware alwala? Eh, zance mafi inganci naman raƙumi na warware alwala. Akwai hadisi akan haka. Duk wanda ya alwala ci naman raƙumi, to alwala ta warware. In musafaha da mace ya halatta? Matar da take ba muharramar ka ba, ba matar ka ba, haramun ne kai musafaha da ita. Wai ga wani hadisi ya ce wai annabi ya ce duk wanda yake da'a ga iyayensa to ya aikata duk abin da ya ga dama, gobe zai shiga aljanna. Ai kuma daga cikin san wannan ba kanshin maganar manzon Allah ba ce ba. Wannan dai su ne tambayoyin da za mu iya ansawa yanzu. Sauran sai mu yi haƙuri sai Allah ya kai mu gobe.